Kakanin labaran duniya. A Najeriya, yayin da mayaƙan Boko Haram suka kashe wani adadi na sojojin ƙasar a farmakin da suka kai sansaninsu a Borno, dubban mutane ne suka arce daga gidajensu a Bafarawan jihar Sokoto bisa umarnin ƙasar gumin dan bindigan nan da mahukunta ke neman ruwa a jallo a Bello Turji. An fara babban taron tarayyar Afirka a Togo akan matsalar basuka da suka yi wa nahiyar da baibayi. Hamas ta saki wani ɗan ƙasar Isra'ila da Amurka da ta yi garkuwa da shi tun a shekarar 2023. Ga labaran kamar yadda suke. Mayakan Boko Haram sun kaddamar da farmaki a kan sansanin sojin Najeriya da ke karamar hukumar Marte a jihar Borno, arewa maso gabashin ƙasar, inda suka kashe wani adadi na sojojin da ba a bayyana ba. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da rahoto a kai.
Majiyoyin tsaro sun tabbatar da kai harin wanda aka kai da misalin ƙarfe 3 na safiyar ranar Litinin kan sansanin sojin Forward Operation mai ɗauke da bataliya ta 153, kamar yadda mafiya yawan jaridun da ake wallafawa a Najeriya suka rawaito. Guda daga cikin majiyoyin da ya nema a saka sunansa ya shaida manema labarai cewa mayaƙan na Boko Haram sun kuma yi garkuwa da wasu sojojin na Najeriya bayan sun raba su da mahallansu a yayin kai farmakin. Wasu da dama sun tsere zuwa Dikwa domin samun mafaka a sansanin runduna ta 24. 'Yan ta'addan sun kona tankunan yaƙi tare da yin awon gaba da tarin makamai daga sansanin sojin, a cewar majiyar tsaron. Ƙaramar hukumar Martadai na da tazarar kilomita 38 daga ƙaramar hukumar Dikwa a jihar Borno da ke yankin arewa maso gabashin Najeriya. Wata majiya a Dikwa ta shaida wa jaridar Daily Trust cewa an jiyo ƙara harbe-harbe yayin kai harin.
Dubban mutane ne suka arce daga gidajensu a yankin Bafarawa da kewaye a jihar Sokoto a tarayyar Najeriya sakamakon umarnin ƙasar gumin dan bindigar nan Bello Turji da wanda ya bayar da cewa su fice daga yankin gaba ɗaya. Daga bisani dai an tura dakarun sojin ƙasar domin ɗaukar matakin gaggawa. To koya yanayin yankin ya kasance bayan shigar sojojin? Alhaji Garba na keji Bafarawa ɗaya ne daga cikin dattawan yankin.
Lalle lalle gaskiya ne, sojoji sun zo a garin Bafarawa da Gewaye. Saboda yanzu dai babban labarin da ke zo man kuma gani ga ido ne. Na tabbatar da na kira bayan na baro, na kira ƙanina ya haɗa man ga sojoji nan da tankunonin yaƙi da abin nan da hilos hilos duk ga nan cikin gari. Hanna an giggirke sojojin, an giggirke su suna yawo don tun jiya suna garin Bafarawa. Mutanen da sun ka koma ma sun samu celebration ɗaya suka yi, sun samu yin kwana mai kyau, sun samu walwala mai kyau, kuma ya tabbatar man da sojojin suna a garin, suna nan cikin gari, suna zagaye da can cikin dajin Bafarawa. Tabbas ga magana haka take, mutane kam suna nan suna murna, kuma suna nan daga Shinkahi, daga Isa, duk wasu suna komawa. Tabbas na tabbatar da wannan magana insha Allah.
Alhaji Garba na Keji Bafarawa kenan. Bankin Duniya ya ce tattalin arzikin Najeriya ya samu ci gaba fiye da kowane lokaci a cikin shekaru 10 da suka wuce, duk da hauhawar farashin kayayyaki da ake fuskanta a ƙasar. A yayin wata lacca da ya gabatar, masanin tattalin arziki na bankin mai kula da Najeriya Alex Yanait ya ce tattalin arzikin Najeriya ya girmama da kashi 4.6 cikin rubu'i na huɗu na shekarar 2024. A jamhuriyar Nijar an fara mayar da martani akan naɗin mambobin majalisar dokokin riƙon ƙwariyar ƙasar su kusan 200 da shugaban mulkin soji Janar Abdurrahman Tchiani ya gabatar a makon da ya wuce. Kabiru Ibrahim, tsohon ɗan majalisar dokokin jamhuriyar Nijar, ya yi mana tsokaci a kai.
Abin da ke akwai babba shine cewa wanda aka ba nauyin wannan abin a bari a jarabta su, tunda cikin jadawalin aiki da aka ba su an gindaya musu abubuwa na ga abubuwan da za su yi. Kuma cikin ka'idodi akwai inda aka ce ana iya hidda mutum ma a sake tambaya ƙungiya ko wajen hanyar da ya biyo wanda aka hudda a sake sashi. Ana iya rusa ma abin a sake sabuwar majalisa. Kenan abu ne wanda nake ji babu wani tada hankali ciki. Shi dai abin da ke akwai ga ƙasa kullum yana da kyau mu sa kai cewa ba wai matsayin ba, a gudunmuwar da mutum zai badawa na in ya samu wannan matsayin shine kokowa, shine ya kamata ɗan ƙasa duka mu sa gaba kuma don cimma gurin da ƙasa ta sa gaba. Mu duka masu wucewa ne, amma ita ƙasar tana nan.
Kabir Ibrahim kenan, tsohon ɗan majalisar dokokin jamhuriyar Nijar. Majalisar gwamnatin rikon kwaryar Mali ta amince da kudurorin soke dokar da ta kafa jam'iyyun siyasa da ma jam'iyyun gaba ɗaya a jiya Litinin. Kudurorin sun sami shiga ne da ƙuri'u 130 da kuma biyu waɗanda ba su amince ba. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Yayin da shugabanni da masana daga sassa daban-daban na Afirka ke gudanar da taro a birnin Lome na Togo kan basukan da suka yi wa nahiyar katutu, wani binciken masana tattalin arziki ya nuna cewa girman basukan da ake bin Afirka ya kai kaso 60 na arzikin nahiyar. Carlos Lopez, tsohon sakataren kwamitin kula da tattalin arziki na Majalisar Ɗinkin Duniya shiyar Afirka, ya yi tsokaci a kai.
Alors, la dette extérieure totale de l'Afrique actuellement est autour de 1150, 160 milliards de dollars.
A jimulce, yawan basukan da ake bin Afirka ya tasamma tsakanin biliyan 150 zuwa 160 na dala, kwatankwacin kaso 60 bisa 100 na arzikin da nahiyar ke da shi.
C'est un poids considérable, ça représente à peu près 60% de la richesse de l'Afrique, 60% du PIB. Et effectivement, elle a augmenté énormément depuis 2008, la première crise financière internationale qui a eu un impact sur les finances africaines.
Gagarumar matsala ce gani yadda basukan ke daɗa karuwa tun daga shekarar 2008, zamanin da tattalin arzikin duniya ya shiga mawuyacin hali ta dalilin cutar annobar corona da yaƙin Rasha da Ukraine.
Et depuis, comme nous savons, il y a eu la pandémie, la guerre en Ukraine, et puis maintenant, toutes les décisions qui sont prises par l'administration américaine qui affectent énormément l'évaluation de la dette africaine.
Sannan gashi kuma matakan da gwamnatin Amurka ke ɗauka na ƙara yin illa matuƙa ga tattalin arzikin da tuntuni ya raunana. A hasashen da muka yi, ƙasashen Ethiopia da Chadi da Ghana sai kuma a ƙarshe Zambia su suka fi kowanne rauni, waɗanda daga bisani aka samu ƙarin wasu ƙasashen da suka bi sawu.
Dans le cas de comment nous avons eu d'abord l'Éthiopie, le Tchad et la Zambie, et ensuite le Ghana. Donc ces quatre pays étaient considérés à l'époque comme les plus vulnérables. Depuis, on a une augmentation considérable des pays qui sont en détresse.
Fassarar kalaman Carlos Lopez. Jami'an ayyukan agaji a Somalia sun yi gargaɗin cewa ƙananan yara kusan 500,000 ne yanzu haka ke cikin haɗarin yiwuwar rasa rayukansu saboda yunwa sakamakon samun watan rashin samun abinci mai gina jiki. Cikin rahoton da ta fitar, ƙungiyar bayar da agaji ta Care International ta ce adadin yara ƙanana da suke fama da yunwa a Somalia ya karu zuwa yara miliyan 1.800. Har yanzu dai tare ake da sashen Hausa na Radio France International. Ƙungiyar Hamas ta Falasɗinawa ta saki Edan Alexander, ba Amurke na ƙarshe da take riƙe da shi a Gaza, cikin mutanen da ta yi garkuwa da su lokacin ta kai hari har cikin Isra'ila a wani ɓangaren faɗaɗa yunkurin Amurka na cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. Tuni rundunar sojin Isra'ila ta tabbatar da karɓar matashin. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun da fari ƙungiyar Red Cross ce ta fara tabbatar da cewa mayaƙan Hamas sun miƙa mata ba Amurken Edan Alexander a Khan Yunis da ke kudancin zirin Gaza bayan tattaunawar kai tsaye tsakanin ƙungiyar Falasɗinawan da Amurka da nufin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Rundunar sojin Isra'ila ta tabbatar da cewa ta karɓi Alexander tun jiya Litinin, yayin da Prime Minister Benjamin Netanyahu ya miƙa saƙon godiya ga shugaban Amurka Donald Trump wanda ya taimaka wajen ganin an sako matashin. Sanarwar da ofishin Netanyahu ya fitar ta ce Prime Minister ya tattauna ta wayar tarho da shugaba Trump jim kaɗan bayan sakin ba Amurken wanda sojan Isra'ila ne. Mayakan Hamas sun yi wuf da Alexander ne a sansanin soji da ke kudancin Isra'ila a lokacin da suka kai hari har cikin Isra'ilan a ranar 7 ga watan Oktoban shekarar 2023, wanda ya haifar da yaƙin Gaza. Sakin matashin shine na farko tun bayan da Isra'ila ta rusa yarjejeniyar tsagaita wuta tsakaninta da ƙungiyar Hamas a watan Maris, inda ta ci gaba da kai munanan hare-hare zirin Gaza tare da hallaka ɗaruruwan Falasɗinawa.
Shugaban Amurka Donald Trump zai isa birnin Jidda na Saudiya a wannan Talata a kashi na farko na ziyararsa zuwa yankin Gabas ta Tsakiya. Kana zai kuma garzaya ƙasashen Qatar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, inda ake sa ran kulle yarjejeniyoyin kasuwanci. Ziyarar ita ce ta farko mafi girma zuwa wata ƙasar waje tun da ya dawo a matsayin shugaban Amurka a karo na biyu. Kuma fadar White House ko Maison Blanche na cewa ziyara ce mai cike da tarihi. Shekaru 8 da suka wuce, Trump ya zaɓi ƙasar Saudiya matsayin ƙasa ta farko da kai ziyara a wajen ƙasarsa. A wannan Litinin jam'iyyar Kurdawa ta PKK, wadda ta shafe fiye da shekaru 40 tana yaƙi da gwamnatin Turkiyya, ta yanke shawarar kawo ƙarshen ƙungiyar da kuma fafutukar ta take yi. Wannan mataki nata ya biyo bayan kiran da ɗauraren shugabanta Abdullah Öcalan ya yi ne a watan Fabrairu, inda ya nemi a daina rikici tare da kawo ƙarshen jam'iyyar. Shi. To madalla, wasu rahotanni a Najeriya na bayani akan karuwar samun mutane da ke fama da rashin lafiya da ke nasaba da ƙwaƙwalwa sakamakon yanayin rayuwar yau da kullum. Domin sanin tasirin matsalar, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Farfesa Balaraba Sani Garko na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Farfesa Balarabe Sani Garko, idan an ce mental health ko kuma lafiyar ƙwaƙwalwa, shin me ake nufi?
Wato mental health a taƙaice abin da ake nufi shine lafiyar ƙwaƙwalwa.
To me ke haifar da wannan matsala?
Abubuwa da yawa suke sanadin ita lafiyar ƙwaƙwalwa ta kauce. A ciki akwai abubuwa da suke da nasaba da gado, ƙwayoyin halitta, akwai kuma watakila ƙwayoyi haka ko waɗansu sinadarai wanda za su iya shafar ƙwaƙwalwa, duk suna da nasaba da wannan, su ne abubuwan da suke kawowa.
Ana iya cewa wannan na da nasaba da cutar hauka kenan?
Zai wahala a ce kawai hauka da muka san shi tuburan haka a ƙasar Hausa misali, shi wannan nau'i ne na matsalar lafiyar ƙwaƙwalwa. Wato kowane ɗan adam ka gani zai iya samun matsala a kwakwalwarsa wadda za a ce watakila yana buƙatar taimako komai lafiyarsa kuwa. Saboda haka wanda suke muraran sun fito sun tubure suna irin hauka ɗin nan, su kawai kashi kaɗan ne a cikin 100 misali na wanda suke fama da wannan matsala ɗin insha Allah.
A likitance, ta yaya ake gano masu irin wannan matsala?
Eh to, ina ganin a komai lafiyar mutum, komai jin shi da yake watakila kan shi lafiya lau yake, ana ba shi shawara a likitance a riƙa zuwa ana dubawa lokaci-lokaci, saboda wato waɗansu ɗabi'un da za su faru haka ko suke faruwa ko kuma a mutum abu wani reaction ɗin da zai yi na abin da za a mishi, gaskiya suna da alaƙa mai ƙarfi da lafiyar ƙwaƙwalwa ɗin.
Akwai masu cewa masu fama da wannan matsala na zama a cikin al'umma, wasu ma ba a sanin sai in ta yi kamari sun fara aikata wasu ayyuka da suka saba wa hankali.
Eh, wato irin masu ɗauke da wannan matsala za a iya gane su ko dai kamar yadda aka yi magana a baya, tuburan a ga matsaloli na hauka ɗin da ake cewa kamar a ƙasar Hausa, ko kuma a ga canjin ɗabi'u wanda suke faruwa, saboda wani za a gance lafiya kalau ya sa kayan shi fes fes, lafiya lau tsafta, amma akwai damuwa. So za ga watakila canjin ɗabi'a wadda ba a saba da ita ba ko wata halayya, to shine za a ce wannan watakila akwai ɗan matsala.
Idan an samu irin waɗannan mutane, wane taimako ya kamata a ba su?
To duk wanda aka lura da haka tun kamun abun ma ya tsanani, ya kamata a ba su shawara ko kuma a tafi da su wajen psychiatrist ko kuma shi likitan ƙwaƙwalwa ko psychologist wanda su zauna su yi magana, a yi hira, a gano inda abu yake, in akwai taimakon da za a yi, ko wanda za a sha magani, wani kuma ba magani za a sha ba, kawai shawarwari za a ba da, sai abu ya zo ya saranye insha Allah a samu lafiya. Amma kamar wanda suka rikice haka gaba ɗaya suka tibire, wannan kowa ya sani asibiti ake kai su dama. Asibitin masu ɗan matsalan ƙwaƙwalwa shine ake ce ake zuwa a ba su magani, wanda in ta yi tsanani sosai har irin akwai shock da suke sa a ƙwaƙwalwa wanda zai sa mutum ya manta da abubuwan da shi shock ɗin yana wanke kwakwalwar ne ta dawo free, ta dawo kamar ta fara a fresh, sai shi sai a ga an samu lafiya.
A ƙarshe, a matsayinka na ƙwararre a wannan ɓangare, wace shawara za ka bai wa jama'a?
To shawarar da zan ba mutane dai shine cewa lafiyar ƙwaƙwalwa abu ne mai mahimmanci, saboda ba wanda zai san tashin hankali sai wanda yake da wani nasa wanda yake da matsalan ƙwaƙwalwa, saboda abu ne wanda ya zo.